Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro, har kullum muna muku maraba lale zuwa wannan tasha tamu mai albarka, sannan muna masu roƙon kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci game da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora, za ana sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Yau za mu yi magana ne a kan yadda ake screen record. So da yawa waɗansu sukan tambaye mu ya muke screen record, ma'ana screen record shine kana yin abu ga waya kuma ya zamana yana videoing, yana yin recording. So in Allah ya yarda yau za mu nuna muku yadda mutum zai yi ka yi video recording kuma kana operating ɗin wayanka kana yin recording. So ba komai bane muke amfani da shi, application suna da yawa gaskiya, amma mostly mu dai nan mun fi amfani da Xplayer. Abu na farko da za ka yi shine ka je ka shiga Play Store na wayanka. In ka shiga Play Store, gashi nan, bari mu maida shi back. Yawwa, sai ka yi searching ɗin X Recorder. Yawwa, gashi nan ya nuna ma, sai ka yi searching. Idan ya buɗe, kun ga gashi nan, ni da yake ina da shi already, ina da shi cikin waya, ka ga bai nuna min installing ba. So idan baka da shi sai ka yi installing. Ka gani a nan wajen gama za ka ga da cewa mutanen da ke amfani da shi. Za ka ga mutanen da ke amfani da shi suna da yawa. Kusan 1 million ne ko? Kusan 1 million. Gashi nan wajen za ka gani. Kusan 1 million suna amfani, over 5 million, sorry, suna amfani da shi. So sai ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi yanzun nan, sai ka danna open. Gashi nan ya buɗe. So idan ya buɗe, bayan ya buɗe maka wannan, gashi nan. So ka ga screen record ne, ni ga nan ina yi already, gashi nan ya nuna. So abu na farko da za ka yi bayan ya buɗe maka, sai ka shiga setting. Ga setting nan, in kuka diba setting za ku ga audio setting, sai ka shiga audio setting. Ga audio setting nan wajen nan na farko, sai ka shiga. Ka ga micro volume kenan, za ka ƙara volume. Wato in ka ɗauka ya kake son volume ɗin ya kasance. Nan wajen za ka ƙara, da yake ina audio ne shi ya sa shi ya zamana ba zai yi ba. You cannot modify when. So saboda ina abun nan video ne da shi. So nan kuma noise reduction, in kana so kamar inda za ka yi screen record ɗin akwai surutu da yawa, so kana iya dannawa ka cire shi. Gashi nan wajen nan, sai ka cire shi. Ga nan, sai ka danna ka cire shi. So bayan ka gama wannan sai ka dawo baya. In ka dawo baya za ka ga video setting, sai ka shiga. Shi wannan video setting ɗin idan ka shiga zai nuna maka yadda wane nauyin bidiyo ya kake so bidiyon da za ka yi ya zama na nauyin shi. So ka ga mostly mu muna amfani da 720 ne. So ka ga that's automatic ɗin shi kenan, sai ka danna ka yi selecting ka sa shi 720. In kuma ma haka ne yake sai ka sa, in kuma za ka canza kana son ya ƙara nauyi da yawa kana iya canza. Nan kuma orientation shine wanda za ka canza irin ko kana son duk recording ɗin da za ka yi ya zama na landscape mode ne ko kuma portrait. So duk yadda dai za ka yi sai ka saita. Nan kuma save location. Nan wajen shine za ka yi amfani da shi, save location. Za ka yi amfani da shi, shi in ka yi downloading ɗin shi ka gama ina zai shiga, memory ko kuma ga waya. Bayan haka nan, nan wajen ga kuma centimeter size ɗin ga gashi nan wannan ba. Gashi nan wannan. Shi kuma yana kana iya setting kamar in ka yi video na nauyin 1 gig ko 2 gig ko 3 gig ya yi maka saving ɗin shi ne ko kuma yaya kake so, nan za ka saita shi. So bayan wannan kuma sai floating bar, recording mode, normal mode, sai nan count before start. Shin za ka sa minti nawa kake so ko second nawa kake so ya ɗauka kamin ya fara, sai ka yi setting ɗin shi. Nan kuma hide save, in ka gama bidiyo bayan ka yi save dama yakan nuna maka. So idan kana so ka yi hiding sai ka yi hiding. Nan hide floating bar, Wanga floating bar when recording, while recording, wanga floating bar ba komai bane. Wanga abun gashi nan kuka ga ya nuno. Shine idan baka so ya nuno maka kana screen record ɗin, sai ka danna hide. Da ka danna shi, zaka ga ya ɓace. Nan kuma shake phone to stop recording. So wayan ga duk mutum na iya setting ɗinsu da kanshi. Custom floating bar, ka canza ya kake son shi, kana iya canza shi ya zama circle, duk yadda kake so. Sannan kuma akwai abun da nake so in nuna muku, shine idan kana recording, in ka danna nan floating bar ɗin, ka ga wasu abubuwa da ya nuno ma, stop da save, ga setting. Nan wajen brush ɗin ga sai ka danna shi. In ka danna wajen brush ɗin ga, zai nuna ma wasu abubuwa ƙasa, ga su nan. Na farko wanga arrow, sorry, wanga na farkon shine idan kana so ka nuna ka ja layi, gashi nan, sai ka danna farkon, gashi. Idan kuma box ne abu kake so ka gewaye, sai ka danna na biyu ɗin nan, wannan gashi nan, sai ka yi, kaga ka yi box ɗin shi kenan ko. Idan kuma circle ne abu kake so ka danna, sai ka danna wannan circle ɗin. Yauwa, ka gani ka yi circle ɗin abu. Idan kuma kana so ka nuna abu ne arrow, kana recording ɗin za ka nuna arrow, sai ka danna wannan arrow ɗin, kaga gashi, kaga ka nuna arrow da kake so ka yi. Just the only thing, just press, da ka yi press ko ka ja, zai nuna maka. Idan kuma kana son, so ga sunan, wanga na gogewa ne, wanga kuma kana iya canza mashi colour. Shin wane colour kake so ya nuna idan ka taɓa? Colour yayi ja, irin yanzu na canza na sa red. So ka gani, in za mu danna floating ɗin, ka ga ya nuno ja. So shi ma za ka canza. So idan ma colour bai yi ba, ga back ɗin shi, kana iya ka danna, kaga ka cire shi kenan, ba nan ba kaman ka yi mistake. Shine arrow ɗin da ya nuna alaman wanga arrow ɗin da ya nuna alamun back. So bayan ka gama wannan duka, sai ka zo nan wajen ga, bayan ka dawo baya nan wajen ga inda kuka ga wannan abun number na reading. Gashi nan, bari in nuna muku. Ga nan ƙasa number shi na reading. So shine gashi nan yana recording. So shine na recording, nan za ka danna ya fara yi, nan kuma za ka danna ya tsaya. In kuma ka riga ka danna floating bar ɗin nan, in ka dawo baya gaba ɗaya, gashi nan. So ga floating bar ɗin nan, shi za ka danna. Idan ka danna shi, za ka ga ga stop, ga save. So idan kana buƙata kuma, nan za ka iya danna ka fara recording, ba dole sai ka shiga can cikin player ɗin ba. So haka nan ake screen recording insha Allah. Muna godiya sosai ƙwarai, Ubangiji Allah ya sa a amfana, mun gode. Abin da muke so da Allah, muna ƙara roƙonku da ku muna subscribe, ku danna muna alamar ƙararrawa, sannan ku yi selecting, ku yi sharing ga friends da abokan arziki duka duka. Abin da za ka yi idan ka shigo YouTube ɗinka, sai ka shiga search. Idan ka shiga search, sai ka rubuta Class of Z-Town, ga ma shi nan rubuce, sai ka rubuta Class of Z-Town, sai ka danna search. Idan ka danna search, ga shi nan zai buɗe maka. Ka gani, ga logon mu nan, zai sa ka gane shi, sannan ga ayyukan mu, abubuwan da muke yi. So idan ya buɗe maka hakan ga, sai ka danna nan wajen inda aka rubuta alamar subscribe. So ga waje nan wajen ga, sai ka danna, ga shi nan. So sai ka danna muna shi. Idan ka danna haka ya yi subscribe, sai ka zo wajen alaman ƙararrawan ga, gashi nan inda aka sa alaman ƙararrawa, shi ma sai ka sa, gashi nan inda aka sa alamar ƙararrawa. Sorry, arrow nake so na sa. So sai ka danna, gashi nan inda aka sa ma alamar ƙararrawa, sai ka danna. Idan ka danna, zai nuno ma, sai ka yi selecting all. So bayan ka yi haka nan, sai ka yi sharing zuwa ga abokanai da kowa da kowa. Mun gode.